Bayan rahotannin da shirin Gari Ya Waye muka kawo muku daban-daban akan halin da al'umma suka tsinci kansu tun bayan sanar da canjin kuɗi da Babban Bankin Najeriya ta yi. To a wannan karan mun garzaya jihar Adamawa, babban kasuwar Mubi, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan kasuwa na kasuwar Mubi ɗin, waɗanda suka shaida mana ra'ayoyinsu mabambanta, musamman game da yanda suka tsinci kansu tun bayan sanar da wannan canjin kuɗi da aka yi.
Da farko dai suna na Alhaji Abba Bashir, wanda kuma ɗan kasuwa ne. Alhamdulillahi, game da maganar sabon kuɗi da tsohon kuɗi yadda yake gudana a cikin wannan kasuwa, a gaskiya kasuwanci ya koma baya. Game da maganar canjin kuɗi da aka kawo, gwamnati ta kawo, mutane a maganar gaskiya ana cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don haka muna kira ga gwamnati da ta duba da idon basira. Wannan tsanani da aka kawo mutane ya shigar da mutane wani hali. Ba za ka san ya shigar da mutane wani hali ba sai mutum ya zo kasuwa yana jin yunwa, yana so ya sayi abin da zai koma gida ya je ya ci da iyalinsa. A nan ne za ka gane cewa mutane suna cikin wani hali na kunci da wahala a wannan lokaci. Na farko kenan, mutum zai zo gashi nan yana riƙe da tsohon kuɗi, idan ya zo zai yi sayayya sai a ce ba za a karɓi tsohon kuɗi ba, kuma bai da sabon kuɗi. Kaga wannan abu yana cikin matsala, mutane suna cikin wani hali wanda kuma ba za ka gane hakan ba sai ka je kaman asibiti. Idan ka je asibiti, mutum ne bai da lafiya, an kawo shi yana da jinya, kuma yana so a bashi tallafi na gaggawa, amma sai a ce ba za a karɓi tsohon kuɗi ba sai sabon kuɗi. Wannan duka abin da yake faruwa.
Haruna Abdulrahman, ana kirana da ɗan Hajja. Eto, kamar ɗazun da safe ba ma karɓa, don mun kulle shago ma gaba ɗaya saboda ba ma karɓan sabon kuɗi, tsohon kuɗi. Amma yanzu zuwa ɗazun ƙarfe 2 sai aka ce to an sake a karɓi tsoho zuwa on 15 kan a zauna. To shine muka ɗan buɗe shago, wasu ma ba su buɗe ba inda za ku duba. Yanzu mun ci gaba da karɓan tsohon kuɗin ɗin zuwa on 15, mu ga abun da Allah zai yi. Kai, gaskiya mun shiga cikin wani, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don ni har ga Allah, ba ni ba da kuma wanda muke tare da su a wannan kasuwan, don wannan shine babban kasuwa na Mubi, har ga Allah mun wahala, mun yi regret wannan canjin kuɗin yanda ya samu, don wasu kan ma sun riga sun zama ma abun tausayi, sai mu muke tausaya musu. Da wasu wanda za su zo masu sayan kwano 10, za ka ga sun zo sayan kwano ɗaya, kwano ɗayan ma sai ya gagare su.
Sunana Muhammadu Wadata, daga amma Sokoto nake, amma nan nake zama yau da. Gaskiya malam, muna cikin yanayin haula gaskiya ga wannan yanayi na canza kuɗin nan, saboda ba ciniki ba kasuwa. Yanayi abin da kira na gwamnati a sakan muna waɗannan kuɗi, gaskiya mu san kasuwanci da
A gaskiya yanzu duk wanda ya ce ma zai daina karɓar tsohon kuɗi ya ma ƙarya. Domin in ya daina karɓar tsohon kuɗi, babu sabo. Kuma mutane dole ba za su gudanar da mu'amalolinsu ba, dole sai da kuɗi. In ka ce ba za ka karɓi tsohon kuɗi ba, to tabbas ba za ka gudanar da rayuwanka ba a yanzu a halin gaskiya. Ni a yau ma sabon kuɗi ya fi guda uku ba ne shiga hannuna, 500 500. Gaskiya kam wannan abin ya riga ya yi sauri da yawa. Kamata ya a ce idan wannan harkan kuɗi in za a tsaye da shi one time a tsaye da shi, idan ba za a tsaye da shi ba, ko a saki kuɗi ga baki ɗaya, kowa ya ci gaba da harkokinsa.
Eh, gaskiya da yanayin kasuwan nan muna shan wahala sosai, muna cikin wani matsanancin hali dangane da caccanja al'amuran kuɗi da shi mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko da gwamnan banki. Gaskiya abubuwa yana mana wahala sosai. Za ka fito kasuwa ka kasa kaya, wallahi ba za ka saya mu mutum ƙwaya biyu sun zo sun saya abu a hannunka ba saboda ba kuɗi. Eh, gaskiya ɗazu da safe dai irin ƙarfe 7 zuwa 8, 9, 10 haka, idan ka je sayan abu a wurin wasu za su ce ba sa karɓan tsohon kuɗi sai sabo. So sannan daga irin 11 tafi 12 hakan nan kuma mutane yanzu kowa dai duk inda ka je saya yana karɓan tsohon kuɗi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.